Sayyidina Umar yana faɗi kamar yadda Imam Ahmad ya kawo a cikin Kitabuz Zuhud, haka Waki ibn Jarrah, haka Ibn Mubarak. Sayyidina Umar ibn Khattab yake yana cewa annal ya'sa ginan wa tama'u faqrun. Wato ka ɗeba tsammani daga samun wani abu a wurin mutane, ya zama wurin Allah kake nema, to wannan wadata ce. Kwaɗayin samu a wurin mutane wannan kuma talauci ne wanda yake ƙasƙantar da bawa. Haka a cikin al-mustatrif fi kulli fannin mustadrif, Sayyidina Ali ibn Abi Talib yana cewa ba abin da yake ƙasƙantar da wuyan bawa irin kwaɗayi da nema a wurin wani, ka nema a wajen Allah Maɗaukakin sarki. A gurguje idan muka duba al-Imam Shafi yana faɗin wa'insu maganganu wanda suke masu muhimmanci game da abin da ya shafi wadatar zuci. Yana cewa al'abdu hurrun, al'abdu hurrun in qana wal hurru abdun in tama faqna wala tatma fala shay'un yashinu siwa tama. Al'abdu hurrun in qana, bawa yana zama ɗa mai ‘yanci idan ya wadatu da abin da Allah ya bashi. Wal hurru abdun in tama, ɗa kuma yakan zama bawa idan ya zama yana da kwaɗayi. Faqna, ka wadatu da abin da kake da shi, wala tatma, kada kai kwaɗayin abin da wasu suke da shi, fala shay'un yashinu, ba abin da yake sa ma mutum aibi da abin kunya siwa tama in ba ainihin kwaɗayi ba. Sannan yana cewa ra'aytul qana'ata ra'sul gina, na ga wadatar zuci ita ce ƙololuwa da tsororuwan ainihin wato wadata. Wadata, contentment. Yace na ga ita ce ƙololuwar wadata. Fasirtu bi azyaliha mumtasik, sai na ci gaba da tafiya ina riƙe da geza gefen tufafin wadatar zuci. Na riƙe ta ina ta tafiya, ina ta tafiya, ina ta tafiya. Fala za yarani ala babi, ya ce ba wani mai kuɗin da zai ganna a ƙofar gidansa. Wala za yarani bihi munhamik, ba wanda kuma zai ga na nitse cikin kwaɗayin abin da yake da shi. Yace fasirtu ghaniha bila dirhamin, sai na zama mawadaci ba tare da ina da kuɗi ba. A amurru ala nasi shibha malik, ina tafiya tsakiyar mutane ina kaman sarki, amma ban da ko kwandala, saboda na wadatu da abin da nake da shi. To baitocin dai suna nan da yawa wanda yake nuna muhimmancin mutum ya abin nan.
Da
Yana cewa lazullu su'ali wa haulul mamati kullum ra'aynahu haulan wabila. Kaskancin roƙo da kuma firgici da tashin hankalin mutuwa, ya ce kullun ra'aynahu haulan wabila, dukkanin mun ga musiba ce mai girma. Fa in kana labudda ihdahuma, in ya kasance ba makawa dole sai ka kaskanta ka roƙa ko kuma ka mutu. Yace to fa mashiyan ila al-maut mashiyan jamila, ka tafi zuwa ga mutuwa tafiya ce wadda take mai kyau.
Da
Da ka roƙa gwara ka tafi. Shi yasa hadisi ya tabbata cewa sahabbai idan abin su ya faɗi suna kan doki, ba sa cewa wane mai komin da kai zama roƙo, sai su sauka su sauka Larabawa suna da izzatun nafs.
su ɗauka da kansu.
Wannan ba girman kai ake kiran shi ba, izzatun nafs. Suna jin ɗaukaka da girma da darajar kai.
sanin darajar kai, sanin da mutuncin kai.
A kan su roƙa gwara su abin nan. Akwai wata balarabiyar ƙauye, wata tsohuwa ce ran cike da wannan. Tana da makwabci yana da kuɗi, ita kuma ta kai matsayin da abin da ta ci ma bata da shi. Wannan muna faɗin wannan ne saboda mutane yau, wato rakin mutane yayi yawa. Tsananin ana cikin tsananin rayuwa, amma wani tsananin bai kai yadda mutane suke kai abubuwa. Muna girmama al'amura da bakinmu. Wannan tsohuwar sai makwabcinta ya zo ya kwankwasa, sai ta fito, ya ce ya aka yi baki, me yasa kwana biyu bana ganin ki? Ta ce abin da za ta ci ma bata da shi. Baki da shi? Ta ce bata da shi. Me yasa baki tambaye ni ba? Ta ce ai shine. To sai ta fara waƙa, take cewa wallahi wallahi marrataini la hafru bi'irin bi ibrataini wa kansu ardul Hijaz turran fi yawmi rihin bi rishataini wa naz'u tawdaini shamikhaini wa hamlu thawraini bil yadaini wa ghaslu abdaini aswadaini hatta yasira ka abyadaini. Tace wallahi wallahi maratain, tace ina rantsuwa da Allah, ina rantsuwa da Allah, marataini so biyu. Tace la hafru bi'irin bi ibrataini, a bani allura guda ɗaya a ce in haƙa rijiya da wannan allura. Kuma rijiya fa a cikin ƙasar Hijaz, yankin Hijaz, a ce Ta'if, Tihama, Yathrib, yankin Makka da Madina. Wurin akwai sahara sosai, don haka akwai yashi. Kafin ka iya riƙe haƙa rijiya ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Amma ta ce la hafru bi'irin bi ibratayn, a ce in haƙa rijiya da allura guda biyu a bana, a ce in amfani da su in dinga haƙa a matsayin gatari in haƙa rijiya, to ya fi min sauƙi da in tambaye ka. To kaga haƙa rijiya da allura ba zai yiwu ba. Ta ce wa kansu ardul Hijaz torran, in share ƙasar Hijaz, irin tsakuwar take saman Sahara na yankin Hijaz, yankin Makka da Madina, Ta'if, Tihama, in share ƙasar gaba ɗaya. Take cewa fi yawmi riha, ranar da akwai guguwa mai ƙarfi na iska. Guguwa ta nan ma mu yankin mu ta nan ai tana da Ballantana ta Sahara.
Balle ta Sahara.
Shi yasa ta ce fi yawmi rihin, a ranar da akwai guguwa. Ta ce kuma birisha ta yi a bani selan gashi guda biyu, a ce in je Zan yi sharan ƙasar Sahara mai tsananin tsakuwa a ranar da akwai guguwa.
Da shi ne za ta yi shara.
Ya fi min sauƙi fiye da in tambaye ka.
Ya hayyu ya qayyum.
Take cewa wa hamlu sauraini bil yadaini, a bani manya-manyan shanu mata, shanu wanda suke wato maza bokolo, ka san sun fi nama. A bani su a ce in ɗauke su bil yadaini, in ɗauke su da hannu biyu, in ɗaga wannan bokolo ɗin, ɗaga wannan bokolo ɗin, kaka ba zai yiwu Ta ce to ya fi sauƙi da in tambaye ka.
ba. Zai yi ba.
Wa nazu taudaini shamikhaini, a samu manyan duwatsu masu tsawo a duniya, a ce in tumɓuke su daga jijiyarsu da ƙasa ta bakwai. To wannan ya fi min sauƙi da in tambaye ka. Ta ce wa ghaslu abdaini aswadaini, a bani bayi guda biyu baƙaƙe ƙirin, a ce in ta wanke su da soso da sabulu hatta ya sai da ka abiya gani, har sai sun zama farare ƙar. Ta ce to wannan ahwanu min waqfatin li hurrin, wannan ya fi tsananin sauƙi fiye da a ce ɗa wanda yake balarabe ba ƙuraishen dangi ya tsaya fi babi nahsin, yarju nawalin fi babi nahsi, yana kwaɗayin wata kyauta a ƙofar gidan da akwai ƙarfe, ƙofar gidan mai wadata. Ta ce wannan ai ya fi mun sauƙi.
Ya hayyu ya
Shi yasa a ƙarshe ga wani baiti guda ɗaya na abin nan Shanfara Alamiyatul Arab, yana cewa wa astaffu turbal ardi kai la yura lahu alayya min at-tawl imru'un mutatawwil. Imru'un mutatawwil, mutum wanda yake nuna isa da tunƙaho da ƙafafa. Ya ce wa astaffu turbal ardi, in samu ƙasa da take da ruwa in dinga tsotsanta, ina tsotsan ruwan ina haɗiyewa a matsayin abinci, to ya fi min sauƙi kai la yura lahu alayya min at-tawl imru'un mutatawwil, kada wani mutum mai ƙafafa da alfahari ya ga yana da wata baiwa ko falalar da ya a kaina, to in yi wannan din ya fi min sauƙi. Shi yasa Imamu Shafi'i shi ma ya ƙara da cewa uqsimu billahi la madghun nawa, ina rantsuwa da Allah in samu ƙwallon dabino in ta taunawa ina haɗe miyan, wa shurbi ma'il qulubil maliha, in sha ruwan qulub, qulub jami'a na alqalib, alqalib kuma rijiya wanda take ta tsufa da haka ruwanta ya zama ya lallace, amma kuma almaliha, ruwan ma aka bar shi a yadda yake ya lallace, amma almaliha, almaliha almilh, ruwan da yake mai zartsi da gishiri wanda ba zai shawo ba. Ya ce to in sha wannan ruwan a matsayin ruwa, in dinga tsotson ƙwallon dabino a matsayin abinci, ya fi mun sauƙi. Ahsanu bil mar'i min hirsihi, ya fi mutum sauƙi fiye da kwaɗayin da zai nuna. Wa min su'alil awjihil kaliha, da kuma tambayin fuskokin da suke murtuke, saboda mutum in yi kuɗi zai na murtukewa ne, duk wanda ya zo kusa da shi yana ganin kuɗin shi ya zo nema, zaka zai aka ga yana barazana, yana murtuke fuska, yana ba mutane tsoro don ka zo a
ya tambaye shi.